Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ‘yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyon mu na yau. A darasin mu na yau za mu yi muku shine akan yanda za ka iya converting ɗin bidiyo ka mai da shi zuwa audio ta cikin wayarka ba tare da ka je kwamfuta an yi ma ba. A kafin mu ci gaba, wanda bai danna mana alamar subscribing ba, idan yau ne farkon zuwan ka channel ɗin nan, ka dawo da ƙasa za ka gan shi da jan rubutu an rubuta subscribing. Za ka taɓa shi, bayan ka taɓa shi alamar ƙararrawa za ta bayyana ma ta gefen shi, za ka taɓa. A amfanin taɓa shi wannan alamar subscribing da alamar ƙararrawa, saboda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za su rinƙa baka damar nuna maka cewa mun ɗora sabon bidiyo, ka je ka kalla, bidiyon ba za su wuce ka ba. Kun kammala danna, to sai mu ci gaba. A shi gaskiya mai da wannan bidiyo kenan zuwa audio ta cikin waya yana da matuƙar muhimmanci sosai. Saboda sau da yawa za ka ga mutum yana da bidiyo na waƙa a wayan shi amma ya ta neman audio ta bai samu ba. A gaggauce dai za mu ci gaba, za ka je ka shiga cikin application ɗinka na Play Store kamar haka. Bayan ka buɗe shi, za ka taɓa wajen searching. Ga nan kamar yadda kuke gani, za ka rubuta sunan application ɗin kamar haka. Ga nan Battery. Ga nan kamar yadda kuke gani, bayan ka gama rubuta za ka danna search. Bayan ka danna searching zai buɗo ma kamar haka. Za ka taɓa kai installing nasa. Idan ka yi installing nasa, bayan ka gama zai nuna open. Ga wanda ma bai sha'awar sai ya je searching, za a ajiye muku link ɗin downloading nashi a ƙasa wajen comment da description. Ƙasa wajen comment da ka je za ka taɓa link ɗin, zai kai ka wajen da za ka yi downloading ɗin kai tsaye. Bayan ka gama ɗauko shi kai tsaye, za ka je ka shiga cikin shi kamar haka. Bayan ka shiga cikin shi zai buɗo ma haka. Ga nan duk wasu bidiyon da suke cikin wayanka. Ga nan kana ganin su. Ga nan duk wasu bidiyoyi da suna cikin waya. Za ka zo ka duba. Za ka zo ka duba waƙan da kana so ka maida audio. Ga nan kuna gani, wannan duk bidiyoyi ne da waƙoƙi da fina-finai. Za ka zaɓi duk abin da kana so. To ga nan yanzu misali ga wata waƙa nan, bara mu gwada da ita. Ga ta nan. Bayan ka taɓa waƙan da kake so kenan, ga nan ta buɗo, kun gani, ga nan bidiyo ce. Sai ka zo ka taɓa nan, ga nan inda aka sa save to MP3. Kun gan shi, ga nan. Za ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi zai buɗo ma wannan fuskar haka. To a nan ga nan sunan bidiyon kenan. To a nan za ka iya canza sunan ma, ka sa sunan audio kenan yanda kana so waƙar ta bayyana maka a cikin memory ka ko kuma cikin player ɗinka kenan ta audio. Za ka sa sunan da ka ga dama. Yanzu misali tun da waƙar M Sharif ce, ga nan za mu sa sunan shi. Yanzu misali bara mu rubuta Umar M Sharif. Ga nan kuna gani. Bayan ka gama ka taɓa saving, ga nan zai tafi kamar haka. Za ka jira shi ka ɗan ba shi lokaci ya gama, ga nan yana tafiya. Za ka jira shi har sai ya kai ƙarshe. Bara mu ɗan ba shi lokaci ya gama mu gani. Ga nan muna kan jiran shi kenan. Yana kan tafiya kenan.
Ya danganta da yanayin nauyin shi waƙan kenan. To ga nan bayan ya gama zai nuno ma play. Ga nan inda aka sa play. Idan ka taɓa, ga nan in ka taɓa shi zai buɗo maka wato fuskar kenan da wani audio player kana so ka buɗe waƙan. Ga nan da yake akwai audio player da akan wayan. Ga nan mun zaɓa. Yana kan loading kenan zai buɗe. To ga nan ya buɗo kamar yadda kuke gani. Kun gani? To shi wannan shi ne. Kun ga ga waƙan kenan. Wannan shi ne ƙarshen darasinmu na yau. Wanda bai danna alamar subscribing ba ya danna, sannan ya danna alamar ƙararrawa.